Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 7 kenan agogon TU da Ghana. Sashin Hausa na Radio France International ke magana kan mitoci 19 da 22.
Ahmad Abba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku cikin shirinmu na hantsi. Ga wasu daga cikin kanan labaran da za a ji. A ƙasar Kamaru, aƙalla mutane 36 ne suka nutse a ruwa a lokacin da suke ƙoƙarin tserewa wani harin Boko Haram a tafkin Chadi. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya yaba farfaɗo da tattalin arziki da hukumar ƙididdigar ƙasar ta ce an samu. Wuyan 'yan daba a Haiti sun tsananta hare-hare kan fararen hula da kuma cin zarafin mata. To ga labaran bi da bi. Wato sakamakon harin da mayaƙan Boko Haram suka kai ƙauyukan ƙaramar hukumar Bulanguwa a lardin Arewa mai nisa a daren Asabar zuwa Ladi, wanda ya yi sanadin hallaka akalla mutane tara, ciki har da dakacin yankin Dabar Tsamiya. Rahotanni na cewa akalla mutane 36 ne suka nutse a ruwa bayan da kwale-kwale ɗauke da mata da ƙananan yara ya nutse a lokacin da suke tserewa harin na Boko Haram. Rilwanu Shehu Usman na ɗauke da ƙarin bayani.
Ƙauyukan ƙaramar hukumar Blanguwa a lardin Arewa mai nisa sun fuskanci mummunan harin 'yan ta'addan Boko Haram. Wasu mazauna yankin sun shaida min halin da suke ciki.
Tun ana wutan nan muke muna musu magana a kawo muna agaji, babu. Mun kuma kamar Najeriya yanzu muna kwashe kayan mu zuwa Chadi ne saboda babu tsaro a Kamaru.
Da yaran mu kankana da yaran mu manya da mazajen mu duk sun gudu sun bar mu, ga mu cikin wani kuncin rayuwa, don Allah ya muna agaji.
Sun zo sama ga 200, sun muna yadda suka ga dama, babu wanda ya ce musu kala, babu wanda to sun kashe, sun kashe na kashewa, sun ɗauke na ɗaukewa, sun kwashe duk wani abin da yake da amfani cikin gari sun tafi da shi.
Tandi Elwa shine shugaban ƙaramar hukumar.
Sun shigo da misalin ƙarfe 10 na daren jiya, suka bi gida-gida, sun kashe hakimin garin, harbi 22 suka yi masa. Na kira gwamna, ya tabbatar min yau ne za mu samu ƙarin jami'an tsaro, amma muna cikin firgici da tashin hankali. Har yanzu ba mu tantance waɗanda suka mutu kuma waɗanda suka tafi da su ba.
To koya masana tsaro irin su Yusuf Usman ke ganin lamarin?
Irin haka dole za ta faru. Ƙoƙarin da shugaban ƙasan Chad ya yi, dole zai koro su. Niger, Najeriya dole su haɗa kai su ɗauki mataki na bai ɗayan ba kamar an kore su nan za su koma nan.
Shugaban ƙaramar hukumar ya ce ana kukan targaɗe ne sai ga karaya, inda wani kwale-kwale ɗauke da mata da ƙananan yara 36 ya nitse a lokacin da suke kan hanyar su ta neman mafaka a ƙasar Chadi a yammacin Litinin, wanda har yanzu ba a kai ga gano ko da mutum ɗaya ba. Rilwanu Shehu Usman, RFI Hausa, daga Garwa a Jamhuriyar Kamaru.
To Allah ya kyauta. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya bai wa 'yan Najeriya tabbacin samun ingantacciyar rayuwa. Yana mai cewa ba zai huta ba sai 'yan ƙasa sun fara ganin tasirin tattalin arziki. Tinubu ya yi wannan tsokaci ne ta bakin mai magana da yawunsa Sunday Dare, jim kaɗan bayan da hukumar ƙididdiga ta ƙasar NBS ta ce tattalin arzikin Najeriya ya bunƙasa da kashi 3.46 a rubu'i na uku na wannan shekara ta 2024. Gwamnan jihar Borno Babagana Zulum ya raba tiroli 10 na kayan abinci ga gwamnatin da gwamnatin tarayya ta baiwa jihar gudunmuwa. Gwamna ya kaddamar da rabon ne jiya Litinin ga mazauna Gamborun Gala da sauran garuruwa inda aka samu tsaikon abinci a sanadiyar ambaliyar ruwa da ta addabi jihar. Da yake wa manema labarai jawabi bayan kaddamar da rabon abincin, Zulum ya ce ya zaɓi Ngala ne saboda sai da ambaliya ta raba garin baki ɗaya daga sauran ɓangarorin jihar na kusan watanni 4. Ƙungiyar Tarayyar Turai EU ta ce tana nazari kan buƙatar jamhuriyar Nijar na maye gurbin jakadanta a Yamai. A ranar Ladi ce Nijar ta buƙaci a maye gurbin jakadan Tarayyar Turai a Yamai, wanda mahukuntan soji suka zarge shi da aikata ba daidai ba a rabon kayan agajin ƙasashen Turai a ƙasarsu. Shugaban hukumar 'yan sandan ƙasar Ghana Dr. Akuffo Dampare ya sha alwashin kare 'yan ƙasar daga 'yan barandar siyasa, kana ya buƙaci al'ummar ƙasar su gabatarwa 'yan sanda da bayanan duk wanda ke da nufin tada zaune tsaye. Ga kaɗan daga cikin jawabin da ya yi.
We are committed to going the extra mile by working with the rest of the security agencies to ensure that there is peace, security, law and order.
IGP ya ce, ina son na tabbatar muku da cewa zaɓen wannan shekara za mu gudanar ne a cikin ƙoshin lafiya da mu da sauran abokan aikinmu na tsaro, daga na soji zuwa na sama. Mun shirya sak domin ganin cewa mun kiyaye ƙasarmu. Bugu da ƙari, zaɓen wannan shekara, ina son da muku alƙawali, shine da ya zamo zaɓe da za ya fi kowane irin zaɓe tafiya a cikin lamun zaman lafiya.
Ghana Will continue to be said to be a trailblazer for the rest of Africa.
Kalaman Dr. Akuffo Dampare. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Wani rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya ya nuna cewa a shekarar 2023 mata 140 ne ke mutuwa a kowace rana saboda cin zarafi, wanda hakan ke nuna cewa cikin minti 10 mace guda ke mutuwa a faɗin duniya saboda wannan al'amari. Shamsiyya Haruna na ɗauke da ci gaban labarin.
Rahoton wanda majalisar ta fitar a ranar 25 ga Nuwamba, daidai lokacin da ake bikin yaƙi da wannan matsala, ya bayyana yadda mata ke shiga cikin ukuba saboda cin zarafi, wanda majalisar ta ce yana buƙatar ɗaukin gaggawa. Sakatare janar na majalisar Antonio Guterres ya ce wannan matsala ta cin zarafin mata abin kunya ne ainin kan yadda al'umma ta gaza kawo ta idan aka yi la'akari da irin raunin da wannan halitta ke da shi. A cewar rahoton, Afirka ce kan gaba wajen fama da wannan matsala da adadin mata 21,700 da aka kashe a bara saboda cin zarafi, sai yankin Amurka da kuma Oceania. A yankin Turai da Amurka, rahoton ya ce da dama daga cikin waɗanda suka mutu abokan rayuwarsu ne suka yi ajalinsu, inda yankunan Asiya da Afirka kuma yawancin matan da suka mutu 'yan uwansu na jiki ne suka kashe su, kuma saboda wasu dalilai na al'ada da dai sauransu.
Ƙungiyar kare hakkin bil'adama ta Human Rights Watch ta ce jami'an tsaron Mozambique sun kashe akalla yara 10 tare da jikkata wasu da dama a rikicin zaɓen ƙasar. Al'ummar kudancin Afirka dai na fama da tashe-tashen hankula tun bayan kada kuri'a ranar 9 ga watan Oktoba da jam'iyyar Frelimo mai mulki tun bayan samun 'yancin kai ta lashe, amma 'yan adawa suka ce an tafka magudi. Dubban mutane ne suka gudanar da zanga-zanga faɗin ƙasar a makonni da suka gabata domin nuna adawa, wanda 'yan sanda suka murkushe. To yayin da aka samu sauƙi a rikicin da ƙungiyoyin 'yan daba ke yi a Haiti a shekarar nan da muke ciki, hare-hare a kan fararen hula sun ƙara ta'azzara, ciki har da amfani da fyaɗe a matsayin makami, a cewar wani sabon rahoton hukumar kare hakkin bil'adama ta Human Rights Watch. Hawa Halliru Gwangwazo na ɗauke da ci gaban labarin.
Sanarwar ta ƙara da cewa yanzu haka ƙungiyoyin dabar sun ɗauki wani sabon salo na yin amfani da fyaɗe a matsayin nau'in rikicin. A cewar jami'ar bincike ta hukumar kare haƙƙin ɗan adam wato Human Rights Watch, Natalie Cotrino, abin takaici ne yadda 'yan dabar suke yi wa mata da ƙananan yara fyaɗe, inda ta ce sun samu tattaunawa da waɗanda aka ci zarafinsu da kuma wasu jami'an kare haƙƙin ɗan adam. Ta ce daga watan Janairu zuwa Oktoban shekarar 2024 kusan ƙananan yara da mata 4,000 ne aka ci zarafinsu. Wata uwa mai shekaru 25 ta ce wasu mutane huɗu da ke tafiya a gungu sun yi mata fyaɗe yayin da take ƙoƙarin samar wa 'ya'yanta ruwan sha, inda ta bayyana cewa a baya ba su saba ganin haka ba, amma yanzu lamarin ya sauya. Majalisar Ɗinkin Duniya dai ta bayyana cewa akalla mace ɗaya ake kashewa a duk mintuna 10 sanadiyar cin zarafi a faɗin duniya.
An gaida Hauwa. Jami'ai a Isra'ila sun ce Majalisar Ministocin Tsaron Prime Minister Benjamin Netanyahu za ta yi taro a yau Talata domin tattaunawa kan shirin tsagaita wuta a yaƙin da suke yi da ƙungiyar Hezbollah a ƙasar Lebanon. Sun ƙara da cewa har yanzu babu tabbas ko majalisar za ta kada ƙuri'ar amincewa da yarjejeniyar, sai dai Amurka ta yi imanin cewa za a kai ga cimma matsaya. A halin da ake ciki, ma'aikatar lafiyar Lebanon ɗin ta ce hare-haren da Isra'ila ke kaiwa ƙasar sun yi sanadiyar mutuwar mutane akalla 3,768 tare da raunata 15,699 tun daga watan Oktoban bara. Shugaban Amurka mai jiran gado Donald Trump ya sanar da shirin sanya harajin kashi 25 cikin 100 kan kayayyaki Mexico da Canada da kuma kashi 10 cikin 100 kan kayayyaki da ake shigowa da su daga ƙasar China da zarar ya sha rantsuwar kama aiki daga ranar 20 ga watan Janairu mai zuwa. A wasu jerin saƙonni da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta, Trump ya sha alwashin ɗorawa wasu manyan abokan cinikayyar Amurka haraji kan duk wasu kayayyaki da ke shiga ƙasar. Idan muka koma nahiyar Afirka, Jamhuriyar Demokradiyyar Congo da Rwanda tare da shiga tsakanin Angola sun rattaba hannu kan wata muhimmiyar yarjejeniyar zaman lafiya don magance rikicin gabashin ƙasar. Duk da keta yarjejeniyar tsagaita wuta da mayaƙan 'yan Ventura suka yi, wadda ya raba dubban mutane da muhallansu tun daga 2021 gabashin Demokradiyyar Congo, ana ci gaba da tattaunawar diplomasiyya a wani ƙoƙari na daidaita matsalar jinkai.